Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Ummu Kulsum take cewa, "Malam, wannan kallon fa," ta faɗa wa Aman da ya kafe ta da ido. Kwantar da Nurul Rahman ya a ɗan gadonta, ya nufo Ummu Kulsum da ta matsa gaban miro tana shafa ma jikinta turare. Cak ya ɗauke ta ba tare da ya ce uffam ba. Duk yadda Ummu Kulsum ke masa magiyar ya sauke ta, bai saurare ta ba. Bargo ya ja ya lulluɓe su bayan ya matse ta a jikinta. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, soyayya tsakanin Ummu Kulsum da Aman ba a cewa komai, ga 'yar bebin su Nurul Rahman, 'yar gatan abbanta, yayin da a ɓangaren aikin su dukkan su suke ta samun ɗaukaka da ƙarin girma saboda kyakkyawan zukatansu. Tuni Ummu Kulsum ta kafa ƙungiya a ƙauyen Dilau wadda take taimakawa mata, wadda take ma mata hidima wajen ba su jari da buɗe musu wani ɗan lokaci na fahimtar da su ilimin addini da zamani. Tun maza na noƙewa har suka fara sakin jiki da makarantar saboda canji da suke gani ga matansu. Ga iyaye sun dage wajen barin yaransu mata ci gaba da karatu mai zurfi, don Ummu Kulsum ta zama madubin da ke haska Dilau da kewayenta. Ita ba ahalinta kawai nake amfana da alkhairinta ba, ta kowa ce, kamar yadda kowa yake nata a birni da karkara. Bayan wasu shekaru, kyakkyawar budurwa ce tsaye 'yar kuɓulɓula, haka take ma wani ɗan matashin saurayi da ba zai gaza shekaru 22 ba magana, amma ya muskile fuska ya ƙi kula ta, sai faman danna waya yake. Cikin fushi ta tallare masa ƙeya tana juyawa cikin falon gidan, ranta a ɓace har da hawaye. Dattijon da ba zai gaza shekara 60 ba yana zaune cikin kujera yana duba littafin fiƙihu. Ya ɗago manyan idanuwansa farare tas yana kallon ta. "Nurin Affa, me ya faru kuma?" Zama ta kusa da shi tana sake matso hawaye. "Affa, kaga Nurul Ain ko? Na masa magana ya zo na aike shi ya amso min abuna wajen Yaya Ahmad, amma ya share ni, yana ta game a waya bai kula ni ba." Inda take hawaye sai tausayinta ya kama Aman. Yarinyar tana da haƙuri, musamman akan shegen muskulancin ɗan uwanta Mahmud da suke kira Nurul Ain. Dan shi nasa kalar miskilancin ma daban ne, shi da Ahmadu Karim. "To ya isa haka, share hawayenki, ba na ce ki daina masa kuka ba, shi ƙaninki ne, je ki kira min shi." Tashi Nurul Rahman ta yi ta fita tana goge ƙwallarta, a inda ta bar Nurul Ain, a nan ta iske shi zaune ko motsi bai yi ba. Ta dalla masa harara tana faɗin, "Ka zo, Affa na kira, miskilin banza kawai." Nan ma bai tanka mata ba, miƙewa kawai yayi ya nufo falon. Nurul Ain ya zauna a ƙasa saitin kafar Aman da tun da ya shigo yake kallon sa. Su kansu da suka haifi Nurul Ain ba za su iya tuna yaushe suka ga haƙoransa a waje ba. Yana dariya. Haka yake kulle yaumin, fuska a cinkushe kuma babu abin da aka yi masa. Magana kuwa sai ya ji bala'in Ammi. Ummu Kulsum kenan yake yin ta a gidan, dan ita ba ta yi masa da sauƙi. Ca take ba za ta iya wannan banzan halayyar ba. Ta ci wahalar ubansa ta ci tashi. "Nurul Ain, ni ma Nurul Ain, me na gaya maka ranar nan akan Nurul Rahman?" Shiru ya bai tanka ba, kuma ga maganar a makoshinsa amma bakinsa ya kasa furtawa. Ummu Kulsum da ta shigo falon a gajiye ba tare da sun lura da ita ba, ta daka ma Nurul Ain tsawa. "Wai kai dan uwarka ba magana ake da kai ba ne?" Duk kallonta suka yi yayin da Nurul Ain ya janye idanuwansa a kanta yana fisgo maganar da ƙyar ya ce, "Affa, ka yi haƙuri, ita ce ta ishe ni da hayaniya a kai, ai ta san dai zan je ɗin." Zama Ummu Kulsum ta kusa da Aman tana hararar Nurul Ain da ke magana a hankali kamar mai ciwon baki, yayin da Nurul Rahman ta je ta kawo mata ruwa mai sanyi. Aman ya jinjina kai kawai, lamarin Nurul Ain sai addu'a kawai. Amma da ta maka maganar idan baka so ta dame ka ba sai ka tashi ka tafi ba, ba na son rainin na gaba fa.
Ka shiga hankalinka a gidan nan, in ba haka ba wallahi gidan Uncle Basam zaka wuce goben nan, don shi ba ɗaukar wannan iskancin naka zai yi ba. Mutum sai ka ce wani kurma ko gunki. Ya isa haka, a yi haƙuri Ammi. Aman ya faɗa a hankali yana riƙe hannunta. Dan yi take kamar za ta make Nurul Ain. Ita ma Nurul Rahman duk sai ta ji tausayin ƙanin nata ya kama ta. Ta kama hannunsa suka fita kuma ta lallaɓa shi. Dama haka suke, kullum babu fashi sai sun yi faɗa. Dan ita haƙuri ne da ita, ba ta son kuma shariyar da Nurul Ain ke mata sam, ko hirar nan da zaka ga ana yi da ƙanne ita bata samu su yi. Sai dai ita da Amatul Islam, ita ma kuma yarinya ce, su ne 'yan biyun da Ummu Kulsum ta haifa bayan haihuwar Nurul Ain ɗin da kusan shekara 11, har ma sun fidda rai da haihuwa, sai kuma ga cikinsu, ta haifo su tagwaye, suka ji sunan Ummi da maman Ummu Kulsum, wato Hassana, amma sai ake musu alkunya da Amatul Islam da Amatul Karim. To ita ma Amatul Karim ɗin haka take miskila, ta bugawa a jarida, duk sun kwaso Aman ɗin. Su Nurul Rahman na fita, Aman ya kalli Ummu Kulsum yana murmushi. Beauty kin ga kin gama faɗa, Beauty kin ga kin gama faɗan sun kuma haɗe kansu. Ko dai wani ne ya kunno min ke a wajen aiki, za ki wuce haushinki kan yaro na. Murmushi ta yi tana kwantowa gefen hannunsa. Ai ni wannan halin naku sai ku wallahi Zunnur. Gashi nan Nurul Ain ya zo ya taka ku ya shanye. Allah miskilancin yaron nan yana bani takaici shi da Amatul Karim. Da ana cirewa da na biya ko nawa ne an raba su da shi ni kam. Lamshe idanuwansa ya buɗe yana murmushi tare da sumbatar ta a goshi. Sai dai ai ta haƙuri da mu Nurul Ain ɗina, mu ma ba a son ranmu muke ba. Amma kuka iya share mutane, haƙuri nake kawai wallahi ni ma. Sweet podiyo na, ta magana tana jan hancinsa. Gaba ɗayanta ya sanya a jiki yana murmushi, ihun Amatul Islam ya saka Aman saurin sakin Ummu Kulsum. Autoci sun dawo daga school. Jikinsa ta faɗa tana murnar ganin iyayen nata, yayin da ita ma Amatul Karim da ke biye da ita fuska babu fara'a ta faɗa jikinta. Ta faɗa jikinsa, ya haɗe su ya rungume. Barin jikinsa suka yi suka koma wajen Ummu Kulsum, ita ma ta yi musu oyoyo. Sai ga Nurul Ain da Nurul Rahman sun dawo su ma. Nurul Rahman ta ja su ɗakin su don ta cire musu uniform. Shi kuma Nurul Ain ya wuce kicin zubo ma Ummu Kulsum abincin da ta saka shi. Haka rayuwar gidan take, babu ruwan Ummu Kulsum da 'yar aiki tunda yaranta suka yi wayo. Duk da kasancewar Nurul Ain namiji ne, haka take saka shi duk aikin da za ta iya saka Nurul Rahman. Don haka yaran suka tashi a hore, babu sangarta ko son jiki. Ko su Amatul Islam da ke da shekara 10.5 a duniya, Ummu Kulsum saka su aiki take yi. Ta kuma zama babbar mace, ta yi ƙiba sosai, yadda ta ƙara girman jiki, haka ta ƙara girman daraja a idanun duniya. Ta zama abar alfahari a ƙauyenta da ahalinta da ma nata. Rayuwar gidansu abin sha'awa, ita da mijinta Usman. Usman Muhammad Usman Ajiwa, da a yanzu haka ya zama babban mutum shi ma, mai riƙe da muƙamin Lieutenant General na sojoji. Duk inda matarsa ta sanya ƙafa, hannunsa na cike da addu'arsa, yana taimakonta da ƙarfin aljihu da na shawarwari da dabaru, yayin da suke zuba soyayyarsu da ba ta tsufa sam. Sai dai fa halin na nan daram bai canja ba ga Aman. Ga ƙarin Amatul Karim da Nurul Ain da suka sake samu. A yanzu haka auren Ahmad da Nurul Rahman watanni kaɗan ya rage. Mo abotarsa da Attahir kam ai sai ma abin da ya yi gaba, don suna nan gam abinsu. Haka ma tsakanin Ummu Kulsum da Bili da Aziza har ma da su Suhailat suka dunkule yanzu, ko ƙungiyar nan ma a tare suke jagorancinta. Bangaren Basiru kam zuwa yanzu alhamdulillah, duk da ya zama gurgu dai, Allah ya sa ma jarin kayan miyar da Ummu Kulsum ta bashi albarka, har ma ya auri wata yarinya daga can wani ƙauye, ita ma dai tana da lalurar shanyewar ƙafa. Dan kar ya zauna haka, babansa ya nema masa aurenta. A nan cikin gidan aka gina masa ɗaki ɗaya suke zaune, yanzu haka yaran su biyu, Amal ma yarinyarsa ta wajen Lubna tana zuwa lokaci-lokaci kamar yadda Ummu Kulsum ta roƙa. Rayuwa ga su Ummu Kulsum sai dai a ce alhamdulillah, dama tuni sun dawo Abuja da zama, shi yasa koyaushe kafar su na Kedi da Dilau, ita da yara dama ubansu gayyar Aman duk ƙarshen watan duniya a Kedi suke yin sa ko Dilau ko a Jiwa, da an yi hutu kuwa yara na gidan Mamsi ko su tafi ƙauye, don Ummu Kulsum ta ce ƙauye shine gatan kowa, rayuwa a cikin babbar ƙauye shine gatan kowa. Alhamdulillah ala.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, Za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.